Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 20 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 18 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta hannun hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta haramta bikin ƙauyawa a lokacin bukukuwan da ake gudanarwa a wato a ƙoƙarin hukumar na tabbatar da kau da baɗala a jihar. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya tabbatar da hakan a jiya Asabar a yayin taron ma 'yan jaridu. Sannan hukumar ta kuma dakatar da dukkan guraren da ake gudanar da bukukuwa har zuwa lokacin da hali ya yi, duk a wani ɓangare na tsaftace tarbiyya a jihar. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya musanta batun cewa yana shirin shiga haɗakar siyasa da ake shirin yi a Najeriya. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a jiya Asabar ta cikin wata wallafa da ya fitar, inda ya bayyana lamarin a matsayin makirci na wasu 'yan siyasa. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar PDP, wato a jam'iyyar PDP a jihar Legas a zaɓen 2023, Abdulaziz Adeniran, ya bayyana cewa babu wani abu da zai sanya shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gaza komawa kujerar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 mai zuwa. Adeniran ya bayyana hakan ne a lokacin bikin sauya sheƙarsa zuwa jam'iyyar APC. Ya ce zai tabbatar da ganin ya yi aiki babu dare babu rana domin ganin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake ɗarewa kan kujerar shugabancin ƙasar nan. A nan ma dai ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya musanta rahotannin da ake yaɗawa cewa yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Wike ya musanta rahotannin ne a yayin ganawarsa da manema labarai a jiya Asabar a Abuja. Ministan ya bayyana takaicinsa kan jita-jitar, inda ya bayyana cewa ba shi da sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa don kuma yi wato don yin takara da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya bayyana cewa a halin yanzu jam'iyyar PDP ba ta da wani tasiri a jihar ta Akwa Ibom. Akpabio ya bayyana hakan ne a gurin bayar da tallafi da aka gudanar a jihar. Ya ce nan da zuwa shekarar 2027 da ke tafe babu jam'iyyar da za ta samu wato za ta samu a jihar ta ta Akwa Ibom. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan samu wani.